Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga karatun littafin Bulugul Maram wanda muka kawo, wanda za mu sa muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Sannan kafin mu fara wannan karatu, kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malaman wanda suke ƙoƙarin matuƙa wajen kawo muku wannan karatuttuka. A alga ta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Za mu fara da muƙaddima na wannan littafi mai albarka. Malam ya ce: الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وعلى آله وصحبه. Malam ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ala ni'amihi zahira, a bisa ni'imominsa wanda suke bayyanannu. Hakika mun sani a ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala akwai ni'ima bayyananniya. Kamar alal misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum, wannan ni'ima ce bayyananniya. Baicin Allah ya halicci mutum, sai ya bashi abin da zai ci, ya bashi abin da zai sha, ya suturta shi, ya masa ni'imomi masu girma wanda idanuwa za su dinga hangen su, da sun gani za su ce wannan ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wal batina, da ni'ima wadda take ɓoyayya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam, amma ɗan adam ɗin ba zai iya riskan wannan ni'iman da idanuwansa ba, ba zai iya ganin su ba, kamar ni'ima na numfashi, kamar ni'ima na rai, mutum ba zai iya ganin rayuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ba, kamar ni'ima na kaza, na kaza, na kaza wanda idanuwa ba sa iya gani. Ya ce kadiman, ni'imar na wadda take da daddiya ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta tun fil azal, tun da Allah ya yi ɗan adam ya samar da shi daga babu, Allah ya samar da shi, ya bashi abin da ya bashi iyayen da za su raine shi, ya taso, ya taso, ya taso, ya taso, ya taso har ya kai matakin da ya kai. Wa hadithan, da ni'ima sabuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba ɗan adam kullum, gashi nan ni'imomin shi suna ta ƙaruwa, suna ta Allah subhanahu wa ta'ala ta bashi sababbin ni'imomi. A ce to malam shine yake gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi ma bayansa. Sai ce wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata, ala nabihi, bisa ga annabinsa, wa rasuli, kuma manzansa, Muhammadin, shine annabi Muhammad, wa alihi, da alayensa. Kamar yadda muka sani, an ce al ana nufin alu Aliyu, alu Ja'faru, alu Aqilu, alu Abbas, waɗannan su ake ce ma al. A taƙaice kenan, ai takaita su. Amma in aka buɗe da al, to dukkan mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a iya kiran shi da al, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alu fir'auna, jama'an gungun mutanen da suke bin fir'auna sai a kira su da alu, ko a ce alu Musa, mutanen da suka fi annabin Musa ga baki ɗaya, alu kaza, alu kaza. To in an buɗa ta, an faɗaɗa ta, za a yi kiran dukkan mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama alu. Amma abin da malamai suka fi tafiya a kai su ne wannan alu Ja'faru, alu Aqil, alu Abbas, alu Ali. Waɗannan su ake ce ma alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne cin sadaka ya haramta gare su. Sai malam ya ce wa sahbihi, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani ta'arifin sahabi, an ce mutum baya zama sahabi sai ya tara abubuwa ƙwara uku. Na ɗaya, a ce wannan ba mutumin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rayuwa da annabi. Na biyu, ya ga annabi. Na biyu, ya yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya yi imani da annabi, shine na biyu. Na uku, ya mutu yana musulmi, ya mutu yana mai imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya, ga annabi. Na biyu, ya imani da annabi. Sannan na uku, ya rasu yana kan addinin musulunci. To in mutum ya tara waɗannan abubuwan ƙwara uku, sai a kira shi da sahabi. Amma aka samu tawaya daga ɗaya daga cikin waɗannan, to ba za a kira mutum sahabi ba. Shine ce allazina saru, su ne wanda suka yi tafiya, fi nusrati dinihi, cikin taimakon addininsa, sairan hasisan, tafiya mai zurfi. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya mai nisa, mai zurfi. Wannan su tashi tun daga Jaziratul Arab su tafi can, su tafi yani a Afirka, su je ina ne, su je ina ne, su je ina ne, duk don su taimaki addinin Allah. Ya ce wa ala atba'ihim, tare da mabiyansu, yani an sa tabi'ai kenan, alladhina warithu ilmahum, Su ne waɗanda suka gada ilmominsu. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karɓa ilimi daga manzon Allah, su kuma tabi'ai sun karɓa ilimi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalilin haka shine aka ce alladina warithu ilmahum kenan, wanda suka gaji ilmominsu. Yace wal ulama'u, kaga malamai, warathatul anbiya'i, su ne magada annabawa. Saboda mene? Suna gadan ilimi ne daga gurin ga su. Dama annabawa suna gadar da ilimi ne, ba abin da suke bari, ba sa barin dinare, ba sa barin dukiya, ba sa barin komai sai ilimi. To su kuma sahabbai suka gadi wannan ilimin, su kuma tabi'ai suka gadi wannan ilimi, haka haka har ya gangaro malamai sai suka gadi wannan ilimin daga gurin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, haka haka har aka zo aka jingina a the end, a ƙarshe aka koma za a ga cewa su sahabban nan su wa'annan malaman gadan abin da annabawa suka bari suka gada. Malai ce akrim bihim, wato wannan akrim bihim din ta'ajjub ne, yana daga cikin fi'il ta'ajjub, wato ka girmama matuƙar mamakinka, ka girmama mamakinka akan mene? Akan waɗannan su magadan, warisan su masu gadan, wa maurusan da abin da aka gada. Yani yana nufin cewa kai dinkai tunanin wa'innan mutanen magadan me suka gada, su wanda za su yi gadon. Kamar yanzu alal misali a ce Dangote ya rasu yana da 'ya'ya, to 'ya'yan za ka yi mamakin kai wannan 'ya'yan wani irin dukiya ko za su gada. To su ma waɗannan mutanen ka yi tunanin wani irin gado suka yi, kwaɓan abin alkhairi da suka gada gurin annabawa. Shine ya ce amma ba'du, amma bayan haka, fa hadha mukhtasarun, wannan wani takaitaccen littafi ne, yashtamilu ala usulil adillatil hadithiyya, wanda yake kunshe da dalilai na hadisi, lil ahkami shar'iyya, na daga hukunce-hukuncen shari'a. Shi malamin fiqh alal misali ya zo ya ce maka farillan alula guda bakwai ne. To ya za ka gane cewa farillan alula guda bakwai ne? To in ka koma shi, to mai Bulugul Maram zai ga maka dalili na hadisi, alal misali me zai kawo ma hujjoji na hadisi akan me yasa wane ya ce abu kaza kaza ne. To shi ba wai zai kawo ma maganan malaman fiqh ba ne, ko ba zai kawo ma dalili ne a cikin Alkur'ani, a'a, dalili a hadisi shine abin da yake nufi. Ya ce harartuhu, na rairayo wannan littafin, tahrirar, matuƙar rairayowa, a tahrirar rairayowa, baligan, isa matuƙa, yasira man yahfazuhu, domin wanda ya haddace shi ya kasance bayyana aqranihi, tsakankanin sa'annin shi, na bigan, ya zama gogagge. Wato wanda ya haddace littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, a inda ya haddace, to a tsakanin ɗan uwan shi ɗalibai wanda suke sa'annin shi na karatu, to zai zama gogagge ne a cikin su, ba yi da tsara a cikin su. Wa yasta'ina bihi talibul mubtadi, ɗalibi wanda yake fara karatu zai nemi taimakon wannan littafin. Wala yastagni anhu ar-ragibul muntahi, ar-ragibul muntahi wanda ya isa matuƙa ya ƙure malami kenan kawai. Wala yastagni anhu, ba zai wadatu daga barin wannan littafin ba, zai ce shi wannan littafin ya wadatu da shi ba. A saboda me yasa? Saboda shi ma in yana neman wani dalili a babi kila na zakka ne ko wani abu, maimakon ya je ɗauka mutawwalat, kila ya ce zai ɗauko Bulugul a Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim ko Sunan Abi Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah ko waɗannan littafan. A'a, sai ya ce to bari ya zo, yana zuwa Bulugul Maram, tun da an yi littafin akan kitab kitab ne, sai ya ce to bari in duba kitabu kaza. Yana zuwa zai ga kila zai samu wannan hadisin da yake nema, shikenan ya a cikin sauƙi ya samu abin da yake so, ba tare da ya sha wahala ya je ya buɗe manya-manyan littafai ba, sannan ya ce zai dubo a wannan abu nan ɗin. Mala ya ce wa qad bayyantu, haƙiƙa na bayyana, uqiba kulli hadisin, ƙarƙashin kowane hadisi, ƙarshen kowane hadisi kenan, man akhrajahu min al-a'imma, wanda ya fitar da shi daga cikin malaman hadisi, li iradati nusil umma, domin faɗakar da al'umma. Fal muradu bis saɓa, idan ka ji na ce rawahu sab'atu ko akhrajahu saɓa, to ga waɗanda nake nufi. Yana nufin Ahmad, akwai Imamu Ahmad ya ruwaito, wal Bukhari, haka nan Imamu Bukhari ya ruwaito, wa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito, wa Abu Dawud, shi ma Abu Dawud ya ruwaito, wa Tirmizi, haka nan Imamu Tirmidhi ya ruwaito, wa Nasa'i, haka nan Imamu Nasa'i shi ma ya ruwaito, wa Ibn Majah, haka nan Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisin. Dukkan waɗannan malaman ƙwara bakwai, idan ka ga Abu Bulugul Maram ya ce maka akhrajahu sab'atu ko rawahu sab'atu, to waɗannan duka gungun malaman gabaki ɗaya sun ruwaito wannan hadisin. Ya ce wa bi sittati, idan ka ji na ce maka akhrajahu sittatu ko rawahu sittatu, Man ada Ahmad, to zaka cire Ahmad, babu Ahmad a cikin su kenan. Kaga Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, aka ce akhrajahu sitta kenan. Wa bil khamsati, idan ka ji an ce akhrajahu al khamsa ko rawahu al khamsa, ya ce man adal Bukhari wa Muslim, to banda Imamul Bukhari, banda Imam Muslim. Kenan zaka sa Ahmad, sai ka sa Abu Dauda, sai ka sa Tirmizi, sai ka sa Nasa'i, sai ka sa Ibnu Majah, idan an samu guda biyar ke. Yace wa qad aqulu, haqiqa kan ce al arba'atu Ahmad, wai akhrajahu al arba'atu wa Ahmad. To in ka ji ya ce al arba'atu Ahmad, yana nufin da Ahmad kenan. Maimakon ya ce ma khamsa, sai ya ce maka al arba'atu Ahmad kenan. Ahmad ya ruwaito, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah duka sun ruwaito. Wa bil arba'a, idan kuma ka ji na ce maka rawahul arba'a ko akhrajahul arba'a, man ada thalathatul wala, banda mutum ukun farko. Zaka cire wani kenan? Ahmad, zaka cire Bukhari, zaka cire Muslim kenan. Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah sun ruwai, su suka ruwaito wannan hadisin. In ya ce maka akhrajahu al arba'a. Wa bi thalathati, idan ka ji na ce ko akhrajahu sab'a a thalatha ko rawahu sab'a, rawahu thalatha ko akhrajahu thalatha, man adahum, banda kwara ukun farko, su ne Abu Dawud, Ahmad, Bukhari, Muslim, wa adal akhira, banda ɗayan ƙarshe shine Ibn Majah. Banda shi kenan za a samu hadisin Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i su suka ruwaito su, su ukun nan su suka ruwaito. Wa bil muttafaqi alaihi, idan ko na ce maka muttafaqun alaihi, ina nufin al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim su kadai suka ruwaito. Wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, haqiqa bana ambatan wasunsu da wannan sunan. In dai kawai na ce muttafaqun alaihi, ina nufin Bukhari da Muslim ne, ba zan ambaci wasunsu da wannan sunan ba. Wa ma ada zalika, duk abin da ba wannan ba, fa huwa mubayyinun, to wannan abun bayyanawa ne. Kila zai ce maka rawahu, alal misali zai ce maka rawahu al-Baihaqi, rawahu Malikun, rawahu Shafi'i, rawahu kaza, duk zai bayyana maka ba in dai bai listin da bai lissafo su a cikin waɗannan abubuwan ba. Sannan abin da nake so in ƙara nabbahar da mutane, in aka ce a sahihaini, Imamul Bukhari sunan littafin shi Sahih, Imam Muslim sunan littafin shi Sahih. Ana ce musu a littafin su sahihaini. Gaja aka ji alal misali an ce an samu hadisi a cikin sahihaini, to ana nufin Bukhari da Muslim kenan. In ka ji ko an ce an samu hadisi a sahihi, to ana nufin a fi sahih, ana nufin kawai Bukhari, a Bukhari shi kadai. In ka ji an ce sahih an yi shiru, to ana nufin Bukhari. Amma ka ce an samu littafi a sahihaini, to ana nufin Bukhari da Muslim, a Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sannan su kuma Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, ana kiran littafin su, littafan hadisan su da sunan. Sunan sai yasa su hudun ake kiransu da ashabu sunan. Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah su ake cewa ashabu sunan saboda sunayen littafan su sunan. Hakanan shi kuma Imam Ahmad sunan littafin shi Musnad. Musnad wanda nan gaban Allah ya kai mu, in karatun mu yayi nisa, za mu ɗauko kila ilmul musalahul hadis mu dinga haɗa shi saboda mu ƙara fahimtar me ake nufi da waɗannan. An ce sahihi, me ake nufi? An ce Musnad, me ake nufi? An ce sunan, me ake nufi da duk waɗannan istilahat na malaman hadisi? Mala ya ce wasan maituhu, na sanya mu wannan littafin suna Bulugul Maram, isa matuƙa abun guri, min adillatil ahkam, na daga dalilai na hukunce-hukunce. In an kawo hukunci kaza, to malam zai nemo wannan hukuncin, zai nemo masa hadisi, sai ce to ai ga dalilin da yasa aka ce kaza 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 a abin nan. Yace wallahi as'alu, Allah nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan, kar ya sanya abin da muka sani akan ya zama bala'i, tasgaro, fitina. Wa an yarzuqana al'amala, sannan kuma ya azurta mu da aiki da bima yurdihi, da abin da zai yarda da shi, subhanahu wa ta'ala, Allah mai tsarkakakken sarki. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen muƙaddima na wannan littafin. To za mu shiga babi. Za mu shiga kitab na farko, ya ce kitabu taharati, babul miyahi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil bahri huwa at-tuhuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Akhrajahu al-arba'a wa Ibn Abi Shayba wal lafzu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah والترمذي ورواه مالك والشافعي وأحمد.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء. أخرجه الثلاثة وصححه أحمد. To yace kitabu ɗahara, littafin da zai magana akan tsarki. Dama a adatan malaman hadisi wadda za su yi magana akan, in sun zaɓa su yi magana akan fiƙihu ne, suna fara gabatar da littafin tsarki. A banda dai Imam Malik, shi ya fara da kitabu, yani kitabu salati ne. To anan shi ma mai Bulugul Maram sai fara da kitabu tahara, zai fara magana akan littafin tsarki. Yace babul miyahi, babun da zai magana akan ruwa, ruwaye, ruwa, ruwaye. Mu a Hausa za a ce kawai ruwa, ruwa. To amma su Larabawa suna da jam'i, babul miyahi, sai su ce babu ruwaye, saboda ruwan ya kaskashi: akwai ruwa najasa, akwai ruwa wanda yake ɗahir ne, akwai ruwa wanda yake mutahhir ne. Haka suna da kashe-kashe, alma'un najis wa gairu najis, haka suna da wannan kashe-kashen. To shine ce an Abi Hurairata, hadisi na farko a wannan babin shine an Abi Hurairata, an samu hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fil bahari, a cikin teku, cikin hukuncin teku, ruwan teku, ya ce huwa tahuru ma'uhu, shi ruwan shi mai tsarki ne, ruwan teku mai tsarki ne, ba abin da ba za a yi da shi ba, za a yi sha, za a yi, afwan, za a yi wanka da shi, za a yi tsarki da shi, duk nau'i na ibada za a yi da shi. Alhillu mai tatu, sannan mushensa halas ne, abin da ke rayuwa a cikin ruwa ya mutu, to wannan a ci shi halas ne. Shi yasa muke ganin kifi gashi ya mutu amma za a ci shi, tsari ya mutu za a ci shi. Duk waɗannan nau'o'in abubuwan da suke rayuwa a ruwa, in dai har dama ya halasta a ci shi, to wannan za a ci shi normally ko da ya mutu. Akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu suka ruwaito. Ya kenan Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Sai malai ya fara mana da gabatar da ya fara yin mana, ya ce li iradatu nisul umma, kamar yadda ya faɗa a cikin muqaddima, dan amfana da ya ce dan wato yani abin nan ga al'umma. To gashi anan ya fara karya mana da akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu suka ruwaito. Sai mutum ya koma muqaddima sai ya duba ya ga to me ake nufi da arba'a. Wa Ibn Abi Shayba, haka nan Ibn Abi Shayba shi ma ya ruwaito wannan hadisin, wal lafzu lahu, haka nan hadisin, lafazin hadisin ma nasa ne. Wasahu Ibn Khuzaima, dan Khuzaima shi ma ya inganta hadisin, wa Tirmizi, da Imamu Tirmizi shi ma ya inganta hadisin. Wa rawahu Malikun, haka nan Imamu Malik ya ruwaito wannan hadisin. Kaga kenan da ya ce wa ma ada zalika wa huwa mubayyinun, a abin haka ne, duk abin da ba waɗancan abubuwan ba to zai bayyana. To anan sai gashi ya bayyana mana ɓaro-ɓaro, ya bayyana mana cewa Imam Malik ya ruwaito, wa Shafi'i, haka nan Imam Shafi'i shi ma ya ruwaito, wa Ahmad, haka nan Imam Ahmad shi ma ya ruwaito wannan hadisin. Zai ce wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an samu hadisin nan daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal ma'a tahurun, lalle shi ruwa mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, wani abu baya sa ya zamo najasa, wani abu baya najastar da shi, baya sa shi ya zamo najasa. Kenan idan Allah ya sa ga ruwa nan, alal misali ruwa gashi ya daɗe, kila ya samu daɗuwa haka ba a ɗibe shi ba a rijiya, ya daɗe ba a ɗibe shi ba, kuma kila yana rufe ne ko ma yana buɗe ne, har wani abu ya zo ya canza shi, alal misali irin gamsa kuka ko wani abu kaza, to wannan abun ba zai sa ya zamo najasa ba saboda yanayin abun nan. Shi yasa manzo Allah ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ko kuma lokacin alal misali ya ruwa, ga ruwa nan an zo an kai ƙarshen rijiya, kila an ta zubawa haka har ya tashi ya abun nan, to wannan abin bai sa ya zama najasa ba. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ya ce la yunajjisuhu shay'un, wani abu bai sa shi ya zama najasa. Akhrajahu thalasa, malamai kwara ukun nan suka ruwaito wannan hadisin. Kenan a wane kenan? Sai mu cire Bukhari, za mu cire Imam Ahmad, za mu cire Bukhari, za mu cire Muslim, sai mu je can ƙarshe sai mu cire a Ibnu Majah. Kenan wanda suka ruwaito wannan hadisin shine Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i. Waɗannan su suka ruwaito wannan hadisin. Wasahu Ahmad, Imam Ahmad ya bibi wannan hadisin, ya ga hadisin ingantacce ne, sai ya inganta hadisin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, anan muka zo madakata na wannan karatu da muka kawo muku na Bulugul Maram. Sannan ku saurare mu na ci gaban wannan karatun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah.